Ina ayyana ki a zuciyata sai gari. Kullum ban da aiki sai na kwanta sai ta tunani. Jiya ma na sheka mafarkin ki ya kusa huɗu. Allah sarki. Wato ina so in ƙara jaddada miki wasu kalamai na masu ƙwarin gaske. Ita soyayya da kike gani, duk lokacin da Allah ya sa wani jijjigo ya kawo maka soyayya, to ka yi haƙuri ka karɓe shi saboda baka san me Allah.
Dan Allah malam dakata. Wa kake so?
Maryam ga
Kai yanzu tsakaninka da Allah ka dube ni ka dube ta, ka ga mun dace da kai kenan? Za ka zo ka ce wani wani kake so duk matan cikin garin da ba su yi maka ba sai ni?
To ai kin san shi rai in ya riga ya ga abu kuma ba sai haƙuri ba.
To amma za ka cutar da kanka tun wurin ina faɗa maka ka je ka nemi daidai da kai. Ta yaya za a ce wai ni kake so duk matan garin da sai ni kaɗai za ka ce kana so?
Yanzu ke ba za ki daure mu duba a yi yar gida ba ki ƙaunace ni ki ƙaunaci mijina?
Ka duba ba ka da mota, kullum a ƙafa nake ganin ka kake yawo a cikin garin nan. Ƴan kuɗaɗen nan ma ba ka da su, wai kuma wai ni kake so, ka ga na ma kala da kai ne?
Kada a ce kin auri ɓarawo, banda a ce kin auri ɗan dako ko?
Da Allah dakata, ka sake zuwa ka ƙara min irin wannan magana.
Ai to
Ni ba kalan ka bace.
na gani.
Ta ya za mu yi aure da kai da Allah ka ba sa na fasa.
Ya? Ya. Lalle so da aka ce bai da hankali da gaske bai da hankali wallahi. Ni san ne ma yake tattewa da ni wajen kurna da ni, i wajen Rimin Kebe, i kada i wajen burge da ni, sai hen ganna a Sakwato. I kada da i wajen Maiduguri da ni daga Sakwato.
Umma ni zan fita.
To, fita zaki?
Fita zan yi.
To ni dai abin da nake so na gaya miki, yau dai kake dawo hannu rabbana atina. Kin gane ko?
To ai Umma mazan ne sai a hankali. Ba dama kaɗan ce kana son abu sai su ce sai sun nemi abu a gurinka kai ma.
A'a, to me a ciki? Wani abu ne? In an baki dai ki ba da, me a ciki? Irin balle irin wannan yanayi da muke ciki yanzu. Muna cikin wani hali, ke kina ganin yadda muke fama a gidan nan.
To Umma kina ganin hakan ba zai zama matsala a rayuwata ba?
Kin je ki da wani magana. To matsalar me? Matsalar me wace matsalar da muke ciki a wannan zamani? Ki ga yadda muke fama a wannan yanayi na lokacin nan da muke ciki. In an baki ki ba da, kar dai ki dawo min ni kan yau hannu banza na gaya miki.
To shikenan Umma.
Ki tabbata kin dawo mana da wani abu.
Insha Allah.
To Allah dai ya ba da sa.
Amma gaskiya baki kyauta. Gaskiya abin da kike ba ki kyauta. Ko dan ba ke ka haife ta ba ne. Yanzu shikenan sai ki bar yarinya ta je ta yawo. Yanzu kina ganin hakan ya dace?
Ka gani fa ko yadda na haifa a ciki na dole zan sa ta je ta nemo kuɗi ta kamun ballinta na yadda ban haifa ba.
Amma kuma yanzu saboda Allah yanzu sai yarinya ta je ta fita, ai ina neman kuɗi sai ta je ta nemo miki ta hanyar halal.
To miji ne da ni, wa yake nema yake bani? Ba dole in sa ta je ta nemo min kuɗi ba? Na san ta wani hanya take samo kuɗin? Kyauta ake bata.
Shikenan. Tunda haka kika zaba. Allah shirye ki.
Haka kawai a zo a yi ta sani a gaba a ta sa. To ku cinye ni ku huta. A cinye ni a huta. Akan me ba wani yake nemo wa ya zo ya bani ba. Ni kuke so in fita in je in nema? Don Allah. Nyan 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 nyan. An sa ta ɗin.
Dan Allah bai wa Allah. Da Allah ki dan zan dan gaya miki abin da yake raina. Tunda kika gangaro kika to wallahi na ji zuciyata ta wani ya, ta wani ta wani karab, ta wani kacaf. Kawai na ji zuciyata ya kamata a ce na bayyana miki abin da yake raina. Ina ƙaunar ki, ina son ki, dan doguwar mace maganin ta a ce irin mu. A ɗaya ki ji. Kar ki ga ina fati. Allah ya ji kan shugaban ƙasar Chadi. Akwai taya su a nan gurin. Shugabannin ƙasashe nake faci, ba ruwana da talaka.
Dama harkokina da aka wannan iya abin nan shi yasa in na kwaye ki to zan ji daɗi. Wallahi zan abin za ki sharo. Kai wallahi na ki ba haka ba. Am ba kya gane ba. Ni dai a tunanina mutum dai ko an ma ashwara zai shiga wuta ka zo ka ringa dan Allah dan annabi dan kaza, ai ya kamata ki tsaya ki saurare ni ki gane we are collaboration love, we are injection love, we are passing of joint love. Ina ƙaunar ki, ina son ki, ya kamata ki gane cewa fa son ki nake yi. Tun ran da na ganki ɗin nan zuciyata ta yi wuf ta tafe zuciyarki kawai sai na ji ya kamata a ce na bayyana miki abin da yake, amma ina banki ina Allah annabi a matsayin ki na wacce ni yanzu zuciyata na riga na faɗa. Kina min kalla ba wanda bai san wanda ake cewa dan kuren ga mai faci a garin nan ba, kowa ya san ni. Ni da kike gani na nan ki kalle ni sosai, shugabannin ƙasashe ne suke kawo faci. Allah ya ji kan shugaban ƙasar Chadi. Akwai tayas yanzu a nan gurin ni ta kai kwatanni ina zan zo zan ɗauka kawai sai na ji an ce yan adawa sun yi tafiyar ruwa da shi. Abin da ni nake so da ke ki gane, tun da kan Kamaru, tun da kan Nijar, ga ƙasar mu ta gado, kin san ni ma dan Nijar ne. Na zuwa sau dabino da ƙasa ta ce ina ƙaunarta. Akwai Kamaru, akwai Aburkwas, akwai abin nan wannan ƙasar Sudan, duk shugabannin ƙasashen su ni ne nake musu faci. To an kika aure ni Allah ya sa na dafe ki, rayuwa za ta yi daɗi ai. Shi yasa nake so ki bani haɗin kai, ki gane wane ne ni, ni ma in gane wace ce ke. Yawwa. Eh.
Abin da ya sa wancan lokacin ma gaskiya ka ga ban mai da hankali na tsaya ba. Akwai wata buƙata da nake da ita.
Tami, tami. Bukata ne duk duniya zan iya biya miki kowace buƙata ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan ce kika yi tsirara zan a nan zan yi tsirara. Ba komai ni ba wani abu. Menene?
Ni gaskiya ina da buƙatar iPhone.
Wannan iPhone ɗin kike son gani ko a iPhone ɗin?
iPhone ɗin nake so.
An gama. Gobe yanzu. Gobe yanzu na ce miki ko? Gobe yanzu. Gobe yanzu za ka miki iPhone.
Ka tabbata?
A'a, ha ba bai wa Allah. Yadda nake ƙaunar ki nake son ki ba da kowanne iPhone ɗin ne na kahi.
Ai ko zan ji daɗi.
Ni ko zan ji daɗi. Ai ni ne zan ji daɗi, ni zan ji luwai. Alƙur'an kwantar da hankalinki. Ai ke a bar soyayya ce. Ai shi kaɗai ne zan iya zuwa in samu biyan buƙata ta cikin abin da nake so. Kuma shi kaɗai ne yake bani haɗin kai ina dukan kurege da raina yake. Salamu alaikum. Baban waya na ƙasa.
Ah.
Ka yi jabal kuma kai ne honorable na waya baki ɗaya.
Kai, ɗan guda.
Yaya?
Kai ɗan guda sunanka yana da matuƙar muhimmanci.
Ni ma haka wallahi.
Kuma sunanka suna ne wanda akan biyan buƙata akan iya mutuwa.
Eh. Ni raina ba komai ba ne ma ni.
Akan biyan buƙata eh.
A ni? Ai ni za ka jinga maka a ƙasan nan.
Eh.
Da a ce ni yanzu misali na san cewa in na ɗana bam na mutu ba wuta zan je ba. Ɗana shi zan mutu.
Allah ko?
Allah dan mutu to amma na san in na mutu a wannan layi.
Eh.
To billahi da ni ne na farko a jahannama.
Eh.
Tunda babu wani dalili ko hujja da zan kashe kaina, Allah yi ya yi ni kuma shi ya san dalilin da ya yi ni.
Haka ne gaskiya.
Am buƙata ce da kake gani na a kasan dai na zo gurinka a gauce.
Eh. Eh.
Ka san dai buƙata ce.
Haka ne.
Akwai waya? Uban waya na ƙasa?
Akwai wayoyi. Akwai sai daga ce akwai wayoyi.
Akwai? To waya
Ai mu nan in ka zo wajen mu sai dai wayoyi.
nake so wacce zamani yake tafiya da ita.
To ka gane?
Eh.
Bari in ɗauko maka, ina da su kala kala sai in dinga gaya maka sunayen.
To yawa.
Sai ka ɗauki wani.
Wacce dai da an kalle shi a hannun yarinyar za a ce wannan shegiya ce.
Eh. Bari in ɗauko.
Ni ne shegen kuma. Yawa. Yawa. Allah ya sa dai akwai sabuwar zuwa a ciki.
Ka gan su?
Eh.
Yi mana. Ka ga wannan?
Eh.
Wannan babba ce.
Eh.
Amma wannan sai za a tafi neman kwangila ake riƙe ta.
Oke kwangila.
Wannan kuma, ka ga wannan?
Eh. Mm.
Duk macen da ka je wajenta da wannan, ka ga bata kwanta ba.
Eh. Mm.
To ai eh.
Ka ce rehe? Eh.
Wannan wannan ita ce ciwon mata, ita take wahalar da mata, ita take sawa mata su dawo daidai, ita take sawa mata su koma ba daidai ba.
Sarki. Eh. Allah. Yawwa.
Eh, wannan kuma dai
Wannan ƙananan yara ake yaudara.
Ƙananan yara ake ba, eh, wannan ko?
Eh, to wacce ce?
Duk
Wannan ita ce iPhone 12.
A wannan za a ban wannan.
Wannan?
Wannan, eh, wannan.
To ai ya kuma wannan za a baka. Ai gani kai ba ga maka sharaɗin ta ba.
To mai sharaɗi?
Na ga alamun gwandan mai da wayoyi na cikin aljihu.
To.
So kake ka kwata ka tafi.
To wannan ita nawa ce?
Eh, wannan ita duk wani ɗaya 2,000 muke ba da ita.
2,000?
Eh. Ai dan na san ka ne ma, da ban san ka ba ma sai ka aje wani abu, ba 2,000 zaka bayar ba, sai ka aje kuɗin wayar sannan ka ba da kuɗin haya.
To in ta ci sikirin kafin daɗe ita kuma ba?
Ka ci kuɗin ka.
To yanzu duk a mun rage dan girman.
A'a. A'a, wallahi ba zan rage maka ko naira ba. A 2,000 nan kwana ɗaya 2,000, in ka kwana biyu 4,000, in ka kwana uku 6,000, kana kwana biyar 10,000.
Ka san ƙarya fa zan da ita. Kuma ya kamata ka rufa mun asiri mu rufa junanmu.
To ai
eh ai mun afuwa akan karan wani abu.
To kwana nawa za ka yi?
Za ta iya sati.
Za ta iya sati?
Za ta iya sati.
A hannunka ko a hannunta?
A hannunta, ai so biyu a nasa ya ake.
Ka siya ne?
Eh, a nasa za a ringa lissafa.
Na gane.
Ran da ne na ce za a sa mata kwabayen an shi.
Yawa, amma dai ka tabbatar inda za ta je din za a iya zuwa a karɓo?
A kai ya wayo Allah na wayo Allah, kakka dora kanka wannan abin nan. Ai ni na kai kuma ni za an so ko?
To shikenan.
Yawa.
Wallahi banda na san gonakin kakanninka ba zan yi wannan abun ba. Kuma shigar ka ci ka lissafa mun kuɗi na.
Ba ka ba.
Eh, kuɗin za ka lissafa mun.